Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu da wani sirri na mallaka mai ƙarfi, duba da yanda ake ta yawan tambaya na, kuma ban cika samun lokaci ba. Za ga wasu gefen saurayi da budurwa ne ake samun matsala, wani kuma ma'aurata duka za a iya musu, wani kuma yaron gida da mai gidan shi yake so ya mallake shi domin su a dinga mu'amala babu tashin hankali, da dai ko tsakanin ɗa da uba ne insha Allahu. To za a ga ga hatimai guda biyu nan da na ainihin aiko su, ga suna ana ganin su. Wannan hatimi na sama na farkon, wannan hatimi na sama na farkon za a samu ƙoyin kaza a ɗan huda shi a zubar da ruwan kaɗan. Hatimi na sama na farkon za a rubuta shi, sai ka sa sunanka a sama, sunan wanda kake so ka mallaka ko mace ko namiji a ƙasa a tsakiyar hatimi, sai ka binne. Idan ka binne, sai ka ɗauko taburma ka ainihin zauna a kan gun da ka shimfiɗa a kan wurin da ka binne, ko sallaya, sai ka yi wuridin ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ƙafa 1000. Shikenan sai ka sake dawowa ka rubuta hatimi na ƙasan nan a jikin takarda, shi ma fari, sai ka ainihin sa sunanka a sama tsakiyar hatimin wanda kake so ka mallaka, mace ko namiji a ƙasa. Yauwa, idan ka yi haka sai ka naɗe shi kamar laya, shi ma sai ka huda ƙoyin kaza ka ɗan zubar da ruwan ciki kaɗan, sai ka sa layan a cikin ƙwai ɗin, sai ka toshe bakin shi ma sai ka binne shi a wuri daban. Idan ka binne shi sai ka dawo ɗakinka na aiki da kake aiki, ko masallaci ko wani wuri mai kyau dai haka, sai ka zauna, sai ka karanta ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshen sura ƙafa 1000 da guda biyu. In ka kammala sai ka je ka saya abinci ka ba wa almajiri sadaka, ka ba wa mutum ɗaya sadaka. To insha Allahu kai wannan aikin, to za ka mallaki mutum ko waye ne shi, kuma zai so ka, ko budurwanka ne ko waye naka ne, bizinillahi ta'ala. Shi ma wannan sirrin mujarrabi ne, masha Allah.